نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin matar da mijinta ya ɓata ba a san inda yake ba, yaya ya kamata ta yi? Malam, ni bakanike ne, akwai wata mota da aka kawo min gyara wadda kuma na tabbata giya ake ɗauka da ita, in gyara ta ko in barta? Na kasa dawo da san da nake yi wa matata tun lokacin da ta kai ni ƙara. Ina so a bani shawarar yadda ba zan ci gaba da zaluntar ta ba. Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, wajen amsa tambayoyin muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Za mu fara da ci gaba da gabatar muku da manyan laifuffukan nan kamar yadda suka zo a cikin littafin Kaba'ir na Imamu Zahabi, inda a yau Malam zai mana bayani a game da babban laifi na shida, wato saɓa wa iyaye.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Laifi na shida a cikin jerin manya-manyan laifuffuka guda 76 Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafin Kaba'ir shine saɓawa iyaye. Ya buɗe da aya da ta jo cikin Suratul Isra, inda Allah ta'ala ke cewa: qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah mahaliccinka yayi hukunci kada ku bauta wa kowa sai shi, kuma ku kyautata wa iyaye. Sannan cikin Suratul Ankabuti da yake cewa: wasainal insani biwalidayhi husna, mun wa ɗan adam wasiya, wato ta kyautatawa ga iyayensa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana ba ku labarin manya-manya daga cikin laifuffuka ba? Daga ciki ya ce uququl walidaini. Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani hadisin yana cewa yarda Allah tana cikin yardan mahaifi, fushin Allah yana cikin fushin mahaifi. Wani kuma yana cewa mahaifinka shine mafi tsada cikin ƙofofin aljanna. In ka so ka kiyaye wannan, in ka so ka tozarta wannan, ya rage naka. Sai ya zo a wani hadisi cewa aljanna tana ƙarƙashin ƙafar iyaye mata, saboda haka mutum ya bi iyayensa shine zai zauna lafiya. Duk da wannan hadisi an ce da'ifi ne. Sannan wani mutum ya zo yana neman izinin manzon Allah za shi jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, iyayenka suna da rai? Yace eh. Yace to ka je kai kula da su, shine naka jihadin. Wani guri yake cewa mahaifiyarka, mahaifinka, ‘yar uwarka, ɗan uwanka, sannan makusantanka. Wani kuma yana cewa wani mutumin ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene mugayen laifuffuka? Sai Annabi ya ce shirka da Allah, sannan saɓawa iyaye, ya ce sannan me? Yace sannan rantsuwar ƙarya. Wannan ne yasa malamai suka yi ta dogon sharhi akan mahimmancin kula da haƙƙin iyaye da kuma kare martabarsu. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari ya ce amin, ya taka kafa ta biyu ya ce amin, ya taka matattakala ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, menene yasa ka taka mumbari sau uku kana cewa amin? Sai ce Jibril ya zo min ya ce ya Muhammad, wanda ya riski watan Ramadana har Ramadana ya wuce ba a yi masa gafara ba, in ya shiga wuta Allah ya kai shi ƙuryarta, ka ce amin. Na ce amin. Wanda ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya daga ciki sun tsufa bai shiga aljanna sakamakon yi musu hidima ba, in ya shiga wuta Allah ya kai shi ƙuryarta, ka ce amin. Ya ce na ce amin. Ya ce duk mutumin da aka ambace ka bai maka salati ba, in ya mutu ya shiga wuta Allah ya kai shi ƙuryarta, ka ce amin. Ya ce amin. Saboda haka a wani hadisin kuma yake cewa an durmuza hancin mutumin da aka ambaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba, an durmuza hancin mutumin da Ramadana ya shigo har ya fita bai aikin da za a masa gafara ba, an durmuza hancin mutumin da ya riski iyayensa sun tsufa ko ɗaya daga cikinsu bai shiga aljanna albarkacin yi masu biyayya ba. To haka nan kuma ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi bacci sai na ganni a aljanna, sai na ji sautin wani yana karanta Qur'ani a cikin aljanna. Sai na ce waye wannan? Aka ce Harisatu dan Nu'man ne. Sai manzo Allah ya ce to mai biyayya ɗin nan ne, mai biyayya ne, wato ya kasance ya fi kowa biyayya ga mahaifiyarsa. Da haka wani mutum ya zo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ina so in je yaƙi.
Na zo ina neman shawararka. Sai manzo Allah ya ce, mahaifiyarka tana da rai? Ya ce eh. Ce to ko ka je ka kula da ita, shine aljannaka. Da haka abin da ake so muhimmai mutum ya wa mahaifansa abubuwa guda 10 ne. Biyar suna da rai, biyar idan sun rasu. Biyar inda suke da rai, na farko cin shi da shansu da suturarsu da maganinsu, mutum ya ɗauki nauyin wannan idan ba su da halin da za su yi wa kansu, shi yana da hali. Na biyu, duk abin da zai faranta musu rai to ya yi, mutuƙar ba saɓon Allah ba ne. Na uku, ya dinga musu addu'a cewa Allah ta'ala ya musu rahama ya ji kansu kamar da suka rene shi yana ƙarami. Sannan na huɗu, ya nisanci duk abin da zai sa su kuka ko ya sa su ɓacin rai ko ya sa su cikin damuwa ko ya sa su kunci ko ya ɓata musu suna. Sannan kuma ya dinga girmama abokansu kamar mahaifinsa ko ƙawaye na mahaifiyarsa, ya kuma zauna da danginsu lafiya. Idan kuma sun rasu, ya ci gaba da musu addu'a. Sannan na biyu, ya yi sadaka jariya da sunansu, in yana da hali ya gina masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare da sunan mahaifansa su dinga samun lada. Sannan kuma na uku, ya ci gaba da sada zumuntar danginsu da 'yan uwansu waɗanda suke nan. Sannan na huɗu, in ya ga ana bin su bashi ko sun yi wani kuskure a rayuwarsu to ya gyara. Kama a ce mahaifinsa ya cuci wani, ya ƙwace masa gona, to ya mayan masa ko ya biya shi ko ya je nemi afuwarsa. Haka kuma ya ga cewa ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ana ta faɗa mummuna, ta yi ƙoƙari ya gyara. Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya ci gaba da aikin alheri da ya san mahaifinsa yana yi, kamar ya saba yana sadaka, to ka ci gaba da yi. Ya saba yana wani aikin alheri yana taimaka wasu, ka ci gaba da taimaka musu. To mutum ya yi wannan, to shine ake jin cewa ya yi abin da ya kamata game da iyayensa, duk da ba zai iya biyan haƙƙinsu ba. Wani mutum ya goyo babarsa tsohuwa yana ɗawafi da ita, ya sa'ayi da ita, ya ɗawafi da ita, ya je jifa da ita, ya je Mina da Makka da Muzdalifa, ko ina tana goye. Sai ya zo ya aje ta, ya samu Abdullahi dan Umar ya ce, kana ga na biya ta? Ya ce, ai ba za ka iya biyan babarka ba. Yace domin ita tana renanka kana ƙarami, tana Allah iraya, kai ko yanzu kana mata hidima ta tsufa, kana Allah iraba lafiya. Da haka mutum ya yi wa iyayensa hidima, ya musu addu'a, ya kuma gina aikin alheri da sunansu, kuma ya ci gaba da sada zumunta, wato da kuma gyara wani kuskure da ya ga sun yi wanda zai iya bin su na alhaki, kamar mahaifinka ya cuci wani ko ya ɗauki alhakin wani, ka je ka nema masa afuwa a wajen wani. Wannan shi ma duk kyautatawa ne ga iyaye.
Na'am, Malam, Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da wannan tunatarwa. Yanzu kuma sai tambayoyin da kuka aiko masu sauraro. Inda za mu fara da tambayar da ke cewa, Assalamu alaikum. Malam, menene matsayin yaron da aka bar shi ya sha nono har na tsawon shekaru 2.5?
To, abin da Alƙur'ani ya faɗa, wa fisaluhu fi amaini, yaye shi kada ya haura shekara 2. Sannan a wata ayan Allah ya ce, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Mahaifa mata suna shayar da 'ya'yansu har tsawon shekara 2 ga wanda yake so ya cika shayarwa. Da haka malamai suke cewa wannan ya nuna kenan shayarwa kada ta haura shekara 2, amma za ta iya yin ƙasa da haka. In ku har ta haura shekara 2, sai in wata larura ce aka gano cewa yaron idan aka yaye shi zai iya samun wata matsala saboda wani ciwo, aka ce a ci gaba da bashi nono. Amma in ba haka ba, ya kamata a yaye yaro da wuri, saboda hakan shi yafi dacewa da addini kuma yafi dacewa da kiwon lafiya na uwar da yaron.
Na'am. Shamsu Umar daga Sabon Gari a Kano, shi bakanike ne. Don haka aka kawo masa gyaran wata mota wadda kuma ya tabbata wannan motar ana ɗaukar giya da ita. Ya ce to shin ya gyara wannan motar ko kuwa ya batta?
To, mutumin da ya tabbatar cewa abin da yake sana'a da shi abu ne da ake yin saɓon Allah da shi, kuma gyaransa ga wannan abin zai taimaka wajen ci gaba da wannan saɓon Allah, to kada ya yi. Kamar yadda ayar Alƙur'ani ta faɗa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya cikin abin da ka tabbatar nagarta ne ko akwai tsoron Allah, amma banda ithmu da udwan da saɓo da shiga haƙƙin wani, kada a yi taimakekeniya a kai. Ko da sana'a kake yi, kaga mutum ya zo zai yi amfani da sana'a ka a yi saɓon Allah, to kada ka yi kai. In wani zai je ya yi shi ya je ya yi, amma kai kada ka yi. Saboda haka in dai ka tabbatar ba ta da komai, ba wai yau ta yi dakon giya gobe ta yi, a'a, giya kawai da an yi ta ne don giya kawai. In ko tana yin wasu sana'o'in, to wannan babu ruwanka, tunda in ya ɗau giya kansa ya ɗaukarwa, kai dai ka gyara man motarsa kawai ya biya ka. Amma in ya zama an keɓance ta ne ba ta sana'a komai sai ɗaukan giya. In ko wata ran ya ɗau giya ne, wata ran ya ɗauki abin da ba giya ba, Kaga wannan ai ba za ka ba ruwanka da wannan, sai dai kai man nasiha in za ka iya, amma ya kawo mota ka gyara masa. In ko giya kawai ake ɗauka da ita, ba ta ɗaukan komai sai giya, to wannan kuma an kawo garejin ka sha ɗauki.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa ya kasa dawo da san da yake yi wa matarsa tun lokacin da ta kai shi ƙara. Ya ce yana so ka ba shi shawarar yadda ba zai ci gaba da zaluntar ta ba.
To don me idan ta kai ka ƙara kuma sai ka daina santa? In dai har haƙƙinta ta nema na gaskiya, ka zalunce ta ne ta kai ka ƙara, ai ta taimake ka. Domin ta kai ka ne inda za a fitar mata da haƙƙinta tun a nan duniya kafin a je gaban Allah ranar da baka da abin da za ka biya sai aikinka mai kyau. Ina mamakin wasu mutane da zai ce wai matarsa in ta kai shi ƙara wato shikenan aure ya lalace ko sun ɓata. In ta kai ka ƙara akan neman haƙƙinta, ta nemi haƙƙi baka bata ba, ta kai na gaba domin ya fitar mata da haƙƙinta, ai ba rashin ƙauna ba ne wannan, ba kuma tozartawa ba ne. Ko hisban nan wata rana in wani matarsa ta ce za ta je ta faɗa a kira a sulhu, sai ya fushi ya ce ta kai shi ƙara. Mata da yawa sukan bugo mana waya ko su tura test cewa mazansu suna zaluntansu, amma sun gaya musu duk ranar da suka gaya wa wani a bakacin aurensu. Sai dai ba su shawara, to ku yi haƙuri ku ta addu'a. Tunda ita ba ta son rabuwa da shi saboda ‘ya'ya da shekaru da kuma halin da za ta shiga in ba miji da yadda za ta koma gidansu ta rasa guri, sai ta zauna ta zaluntarta. To jama'a mu ji tsoron Allah, matan nan amana ce Allah ya ba mu, kuma Allah ya gaya mana sharaɗi fa imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsanin. Mu riƙe su da kula da shari'a ko mu sake su da kyautatawa. Amma bai kamata mutum ya riƙe mata yana zalunta ta kuma ya sa mata sharaɗi wai in kika je kika kai ƙarata wajen wani ko kika gaya wa wani cewa ina cutarki ko ina zaluntarki a bakacin aurenki ko kuma na sake ki ko sai na sake ki. Wannan gaskiya zalunci ne akan zalunci. Saboda haka ni ban ga dalili ba da matarka in ta nemi haƙƙinta zaka ce wai kun ɓata. Mutuƙa haƙƙinta ne na gaskiya, sai ka ga ta taimake ka ne tunda ta nemi haƙƙinta, kuma ka dawo ka ci gaba da son matarka ku zauna lafiya a kiyaye gaba.
Na'am. Malam, wannan kuma ta ce, Malam, ni budurwa ce. Na yi sallah alhali ina cikin jinin al'ada saboda ba na son a san cewa na fara wannan jinin. Ina matsayin sallar da kuma matsayin ni kaina?
Na farko biki kyauta ba, domin ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim na Nana Aisha cewa idan mace tana jinin al'ada ba ta yin sallah. To kin ga bai kamata ki ɓoye abin da wanda kike jin kunya su sani ɗin su ma suna yi in mata ne. Wataƙila masu sun yi sun gama sun wuce shekarun. To kin ga abin da sanannen abu ne. Shi yasa aka kira shi al'ada, saboda duk mace tana yi, mun dai ba rashin lafiya take da shi ko wani dalili ba. To kin ga bai kamata ki sallah da jinin al'ada alhalin ba a yi ba. Na farko wannan sallah ba ta yi ba, sannan kuma kin aikata saɓo, sai ki nemi tuban Allah da gafararsa akan wannan abu da kika yi.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, matar da mijinta ya ɓata ba a san inda yake ba, yaya ya kamata ta yi?
To idan miji ya ɓace abubuwa uku ne. Na farko, idan ya ɓace ta hanyar tafiya, wato tafiya ya wani guri neman kuɗi, sai kuma aka daina jin labarinsa. Aka yi bincike iya da za a yi bincike ba a same shi ba. Na biyu, akwai wanda kuma yaƙi ne, kamar irin inda yaƙi yake ɓarkewa a tarwatse, wani ya gaba wani ya yamma wani ya kudu ya ba amma san inda ma yayi ba, ma gaba ya yamma kudu ya arewa bai a sani ba. To shi ma wannan akwai da malamai suka faɗi yadda za a yi. Na uku kuma akwai wanda shi gudu yayi zuwa ya ɓuya. Wataƙila ‘ya'ya aka fara tarawa suka fara damunsa, da an yi sallah asuba, ma'ana in zakara ya cara sai ya san da dare ya masa.
Eh, da asuba.
Da asuba ake gudu wannan. In yi sallah asuba ba zai dawo ba. Dama ya ɗaura jakarsa ya fita masallaci. Daga nan sai a yi ta jiran mai gida zai kawo kuɗin koko da ƙosai ko burodi ko ɗumame, a ta jiransa sai a ji a ce ya gudu.
Haka.
To ana yin wannan. Kaga shi wannan ya san inda yake, shi ne baya so a san inda yake. Saboda ya guji wata wahala ko ya yi wani abin kunya ko bashi ya masa yawa ko waye, sai ya tattara kayansa ya gudu. To duk abin da za a yi dai cigiya inda da ake zato ko ake tsammani a bincika, idan dangi sun yi iyayensu, ke kuma ba za ki ci gaba da haƙuri ba, lokaci ya fara tsawo, to sai a shigar da ƙara, alƙali shi ma ya sa a yi masa nasa iya bincike da tsammani. In ma hotonsa za a buga a jarida ko a net ko din da ake zato masu sana'o'i irin nasa ko abokansa ko ‘yan uwansa ko danginsa ko inda aka ji yana labarin wata ƙasa ko wani gari a cikin hirarsa, da ana iya bincikawa a gani. Idan ba a samo shi ba, Ko matarsa ta ga ba za ta iya yin haƙuri ba, to mafi tsawo malamai sun ce a bada shekara 4. Daga nan ta ga ba za ta yi haƙuri ba, sai a raba auren, amma ba za a raba gadonsa ba sai an tabbatar ya yi shekarun da ake zaton da wuya a same shi da rai, to sannan ne za a raba gadonsa. Amma idan ana jin inda za a same shi da rai ne, to sai a jira tukunna, ba za a raba gadonsa ba. Amma su mata in suka ga ba za su yi haƙuri ba, sai a yi musu saki irin na kotu na gaban alƙali. Gaiba. In ya so sai su je su yi aure. In mijin ya dawo ta riga bata tare ba, to shikenan matarsa ce dama, sai a tashi wancan sakin na gaban alƙali a maimar da matarsa. Idan ku ta riga ta tare har mijin ya sadu da ita, suka ce fatat biddukhuli, da ta tare da wancan mijin to ta tsere ma wannan da ya gudu ko ba a gan shi ba. Saboda haka sai ya nemi wata. Da haka ya dangana ga irin haƙurin da zaki iya yi da shekarunki da kuma sha'awarki da kuma son wani mijin da kike yi. Idan kin ga cewa ba za ki haƙuri ba, to sai a je a yi kotu. Abin da ake cewa a irin wannan sakin a kotu saboda gudun rigima. Kada ya dawo ya ga wani ya auri matarsa ya tada rigima ya ce dan me za a auren masa mata. To amma in kotu ce ta yi, za ta rubuta ta ajiye, kuma in ya zo ba laifinki ba ne ba laifinsa ba ne, alkali ne ya bi ka'idodi na shari'a ya sake ki saboda kake cutu saboda rashin miji.
Na'am. Malam, akwai wata addu'a da aka ruwaito ne wadda za a riƙa yi a lokacin da liman ya yi shiru a huɗubar farko ta sallar Juma'a?
To wannan tsakani bincike ne da lalibe na wannan sa'a ta ranar Juma'a wanda aka yi ƙauli sama da 40 a kan laliban lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda duk abin da ka roƙi Allah a lokacin zai baka, kuma lokacin ba shi da tsawo sosai. To wajen laliban wane lokaci ne aka yi ƙauli sama da 40 wanda suna na cikin Fathul Bari. Imam Suyuti ya kawo waɗannan maganganu cewa wane lokaci ne. To Ibn Hajar Asqalani sauran malamai sun yi bincike dai ƙarshe sun tsaye da abin akan biyu, lokacin da liman ya hau mumbari da kuma bayan sallar la'asar. Shi ma a cikin biyun sun rinjayar da bayan sallar la'asar ɗin. Amma duk da haka ba a hana mutum ya yi addu'a ba lokacin da liman yake kan mumbari ɗin ko kuma lokacin da ya tsaya, musamman ko Sulaiman suka ce istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. To kaga liman ya ba ku dama cewa ku nemi gafarar Allah ku tuba zuwa gare shi. Amma dai lokacin na wanda ake binciken daga sallar la'asar ne zuwa faduwar rana shine lokacin. Amma nan ɗin ma wasu malamai sun kawo cewa babu laifi mutum ya yi addu'a a wannan lokaci.
Na'am. Ɗahir Kalgo daga jihar Kebbi kuma ya ce ya yi mafarki ya waye alfijir da janaba a jikinsa. Ya ce saboda tsananin sanyi da ake yi, idan ya yi alwala a haka ya sallah babu laifi?
To idan tsananin sanyin ruwa ya hana mutum ya wanka saboda yana tsoron zai mutu ko zai nakasa ko zai haifar masa da sabon ciwo, ko yana da ciwo zai hana warkewarsa ko ya ƙara yawansa, duk wannan malamai sun ce sai ya taimama ya yi sallah. Daga baya idan ya samu abin dafa ruwan sai ya wanka domin kare ransa da rayuwarsa, saboda hadisai guda biyu da suke kafa hujja da su akan haka. Na ɗaya, akwai wani sahabi da ya ji rauni a wajen yaƙi, kuma duk da haka ya kwanta bacci ya yi janaba, sai ya tambayi na kusa da shi me hukuncinsa, zai iya yin taimama ko kuwa ya sallah haka ko ya bar sallah? Suka ce labudda ya yi wanka. Shi kuma saboda tsabar biyayya ya je ya wanka da ruwan sanyi, ga ciwo ga sanyi, saboda haka jiki ya kume ya mutu. Aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗa. Sannan kuma akwai Amr bin al-As, shi ma ya taɓa tsintar kansa yana jagorantan wasu mahara, shi ma janaba ta same shi, shi bai ma jira fatawa wani ba, sai ya taimama ya musu sallah. Ashe sun sani, da aka dawo gida suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya musu sallah da janaba. Annabi ya sa aka kirawo shi, me yasa kai sallah da janaba? Ce ya Rasulallah, janaba ta same ni ana tsananin sanyi, kuma naga in na amfani da ruwa zan iya kashe kaina. Kuma gashi Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawukanku, Allah mai rahama ne a gare ku. Haka sai na amfani da wannan aya, sai kawai na taimama ne sallah. Sai Annabi ya shiru, alamar shirinsa ya nuna gamsuwa da wannan mataki da wannan sahabi ya ɗauka na kare rayuwarsa. To akan waɗannan hadisai guda biyu sai malamai suka yi gini kan cewa duk mutumin da ya ji tsoron amfani da ruwa mai tsananin sanyi wanda babu kwal, Babu gawayi, babu hita, babu gas, babu abin da zai ɗumama. Ya ga in yi amfani da shi haka zai iya sawa ya mutu ko kuma ya nakasa, ko kuma bai da lafiyar salau zai haifar da mura ko ya ƙara masa muran, ko kuma yana murar zai jinkirta warkewarta. To waɗannan dalilan don kare rai a musulunci aka yadda masa ya taimama ya sallah, daga baya in ya samu ruwan da ya gamsu da shi ba zai cutar da shi ba sai ya wanka.
To amma idan tsoron tsananin sanyi ne haka, ina yawan jin sanyi amma dai ba wata rashin lafiya yake jin zai kamu da ita ba.
In haka ne sai ya daure ai, tunda dama addini dauriya ne, ba sai ya zo maka da duk abin da ya maka daidai ba. Mutane ba suna fita yaƙi a je musu rauni ba. Kaga ai dauriya ne addini, sai ka ɗauka wata jaraba ce. Kuma akwai hadisai ma da suka zo akan albishirin aljanna ga duk mutumin da ya daure wa ruwan sanyi, ya yi alwala ko ya wanka, in dai ba cutar da shi zai ba, sanyin ne kawai ya daure ya biyayya ga Allah, to shi ma wani akwai wani lada na musamman da za a bashi. Da haka tsananin sanyi kawai ba ciwo zai sama ba, ba ciwo zai ƙara ma ba, ba jinkirin warkewa ciwo zai maka ba, ba nakasta ka zai ba, kawai dai sanyi zaka ji. To wannan ba wani abu bane.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma ya ce binciken da aka ce a riƙa yi kafin mutum ya auri matar da yake so ko ita matar ta auri mijin. Yace shi ya yi nasa binciken ya kuma gano cewa matar da yake nema tana bin maza har an taɓa zuban mata da ciki. Mahaifiyarta kuma tana haɗa husuma tsakanin mutane. Yace wace shawara za ka ba shi?
Shawara kawai ya nemi wata. Tunda dai ya gano wannan kuma ya shiga ransa. Ko an yi auren zargi zai ta yi kuma zai ta kallanta da wannan abin. Saboda haka abin da zai kawai ya haƙura ya nemi wata, don shi aure abin da ake buƙata kwanciyar hankali. To kuma ya nuna cewa in dai binciken nasa na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi mata ko ƙage ba, to kamata ya haƙura. In kuma yana son a barsa haka, yana ga ba zai iya haƙuri da ita ba, sai ya aure ta kuma ya ta addu'a Allah sa abin ya tsaya haka tunda ta tuba.
Na'am. To mun gode ƙwarai akramakallah da ka samu damar halartar wannan shiri da kuma amsa waɗannan tambayoyi waɗanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Duka duka masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya zo muku daga sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama.